Wannan matsala ta kaciyar mata na neman wuce gona da iri duk da gagarumin aikin wayar da kan da hukumomin lafiya ke ci gaba da gudanarwa a Nijar, musamman a ƙauyuka inda nan ne wannan matsala ta fi ƙamari. Alhaji Batama na ƙungiyar Konifirat ya koka kan wannan batu.
Mun yi anket duka cikin jihar Diffa, kuma duk ƙabilun da suke cikin jihar Diffa. Binciken na ya ba mu abu mai zurfi, ba kaman Gegime ba inda akwai Laraba wanda suka zo da a ƙungiyar su, in za su je bulaguro don gudun kada wani ya so matansu ne, su kuma matan don kasu so maza don saboda ba mijinsu. Shi yasa ake musu wannan kaciyar.
Tuni dai likitoci irin su Dr. Hajiya Hafsu ke bayyana irin haɗuran da ke tattare da wannan matsala ta kaciyar mata.
Tabi'a ce wadda ke batar da kuma da nake likita ma na san irin hatsarin da ake samu bisa mace wadda aka yi ma wannan kaciya. A wasu daga an yi ne suke zuba da jini da yawa su mutu, wasu kuma aka musu arman da ke take zamanuwa a yi ciki cikin wahala, to wurin haihuwa wannan ba ta yi wa haihuwa.
Ƙungiyar Conifrat da ke yaƙi da yi wa mata kaciya na ci gaba da fafatukar yadda za a kawo ƙarshen abin da ta kira cin zarafi ga 'ya'ya mata ta hanyar yi musu kaciya ba bisa san ransu ba. Shamsiya Haruna, Lagos, RFI Hausa.